كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان.
Assalamu alaikum al'ummar musulmi, barkanmu da wannan lokaci wanda za a gabatar da karatun Umdatul Ahkam, littafin da ke ɗauke da tataccen zantukan Annabin Rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda ake gabatarwa a duk ranar Asabar tsakanin sallolin Maghrib da Isha'i a babban masallacin Ahlus Sunna da ke garin Tsageru, Rimo Local Government, Katsina State. Malam Bature Dauda Tsageru, shugaban Madrasatul Tahfizul Qur'an Tsageru kuma shugaban Madrasatul Tarbiyatul Islam wa Qira'atul Qur'an Tsageru, ke gabatarwa. Da fatan Allah ya saka wa malam da alkhairi, amin.
سبحان الله العظيم.
إلى من ظلم نفسه بالمعاصي، تذكر وقوفك أمام الله.
فيخشى الإنسان من الخسران ويخاف الحرمان، فيناديه ربه: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا. ينادي عبده نداء المتلطف: يا عبدي وعزتي وجلالي، لو بلغت ذنوبك عنان السماء ثم استغفرتني لغفرت لك ولا أبالي.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkamu da sake haɗuwa a wannan rana ta Asabat wadda muka saba haɗuwa a cikin wannan masallaci a daidai irin wannan lokaci don gabatar da karatun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin Umdatul Ahkam, wanda yau 29 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1439, wanda ya daidai da 17 ga watan uku shekara ta 2018 miladiya. A satin da ya gabata mun kai ƙarshen babi da ke magana akan tsintuwa, wanda malam ya kawo hadisin Zaid bin Khalid, wanda ya bayani akan tambayar da aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da tsintuwa, wanda a cikin wannan babi mun fahimci tsintuwa iri biyu ce. Akwai tsintuwa wadda idan ka gani za ka ɗauka don ka sada ta da mai ita ko kuma ka yi cigiya. Akwai tsintuwa wadda aka hana ka ka ɗauka. Tsintuwa da za ka ɗauka ita ce tsintuwa ta kuɗi ko kuma ƙananan dabbobi da ka gani a daji, saboda idan ka bar su ko dai su haɗa a hannun wani wanda yake mugu ne, ko kuma su haɗa hannun wata babbar dabba da za ta iya halaka su. To da haka wannan shari'a ta baka damar ka ɗauka don ka yi cigiya. Idan Allah ya sa aka dace da mai su, shikenan sai ka ba su abinsu. Ko kuma Kuɗi da za ka iya gani a wani wuri, to wannan za ka iya ɗaukar su domin ka sada su da mai su. Sannan tsintuwa ta biyu, ba za ka ɗauki babban dabba ba kamar raƙumi. Malamai suka yi ƙiyasin raƙumi da kuma sanuwa ko sa. Idan ka ga raƙumi cikin daji, to ba ruwanka da shi, saboda mi? Babban dabba ce, ba komi zai iya cutar da shi ba. Sannan yakan ɗauki dogon lokaci ba tare da ya cutu ba don saboda rashin ruwa ko wani abu makamancin wannan. Da haka bai da buƙatar a ce don ka gan shi cikin daji kawai ka ce bari ka ɗauke shi, bari ka yi kaza. Wannan shari'a ta hana ka wannan. Sannan kuma shari'a ta ƙayyade lokaci da za ka yi kana cigiyar abin da ka tsinta. Shine za ka yi shekara guda kana ba da cigiya, kana bi wuraren zaman mutane da kasuwanni da suke kusa, kana ba da cigiyar abin da aka yadda. Ka ce to wanda ya san ya yadda jikka wanda ke ɗauke da kuɗi a wajeje kaza, to ya zo ya yi bayanin wannan jikka, ya zo ya yi bayanin abin da ke cikin ko adadin abin da ke cikinta. To insha Allahu in ya yi daidai da abin da ke cikin jikka, sai a bashi abin shi. Sannan kuma mun ga ƙarin bayani da malamai suka yi dangane da tsuntuwa wadda ita haramun ce ka ɗauka in ba tare da za ka yi cigiya ba ko ka kai wurin cigiya. Shi ne tsuntuwa da za a yi a harami na Makka. Haramun ba ana nihin wajen harami ba halal ne, shi haramcin yakan ƙaru a cikin harami. Ko zunubi ne kai a cikin harami, to ana linka maka uquba ko ana linka maka zunubin, saboda shi harami yana da wata alfarma wadda a duniya babu wani wuri mai wannan alfarmai. To kenan wuri nan ashe tsuntuwa ba haka kawai da ka gani da ka ga abu ƙasa ba kawai za ka ɗauka. Sannan malamai suka ce akwai ɗan abu ƙalilan jiddan wanda shi bai taka kara karya ba, to wannan babu buƙatar a ce ƙila sai ka kai waɗancan sharuɗan, saboda shi kan shi abun mai shi bai cika damuwa ba ma da ƙila yadda shi da yi, kuma bai da yawa ƙwarai da zai kai wani mizani. Da haka sai shari'a ta baka damar wannan, ko kai sadaka da shi, ko ka ba wani ɗan mabukaci kusa da kai, ko kai kila kai ma mabukaci ne kai amfani da shi bayan cigiyar da kai wanda bata daɗe ba, to wannan babu laifi. Sannan idan kai cigiya ga abin da aka yadda wanda ka tsinta aka yi shekara guda, to a nan wurin za ka bar cigiya. Shari'a ta ce ka yi cigiya tsawon shekara guda, shikenan sai ka ajiye abin. Idan mai wannan abu ya zo ya bayani, sai ka bashi. Wasu malamai suka ce a'a, sai ka yi amfani da abin, amma daga baya idan mai shi ya zo ya maka bayanin yadda yake lahiya lau, to za ka ba shi abin shi. To amma a tun da an wuce shekara guda, za ka yi mai bayani, to gaskiya an wuce shekara guda, ni kuma na yi amfani da abin nan, sai dai abin da ke akwai, to zan baka wannan abu. Sai ka same lokaci ka ba shi wannan abu nashi. Ba alalihin dan ya zama shekara guda ba kuma ga mai shi ya zo ya zama naka, a'a. Idan dai an bayan shekara guda har shi kenan ba wanda ya zo, to shari'a ba za a tuhume ka ba a ce ka ci haramun, tunda ka yi iyakacin ƙoƙarinka na ka sada mai abin da abin shi, amma dai Allah bai nufaci haka ba. Wannan kaɗan daga cikin abin da muka karanta kenan a babi na tsuntuwa. Sannan mun fara da babul wasaya wa gairi zalika, babi da ke magana akan wasicci, wasiya da kuma wani wasiya a cikin wannan babi. Mun fara karanta hadisin Abdullahi dan Umar da kuma ziyara ta Imamu Muslim a cikin shi wannan babi, wanda hadisin da ke gaba muka ce hadisi ne mai tsawo, sai idan mun dawo a wannan sati sai mu dasa daga gare shi. To abin da nake son dan buɗe da shi, Kamar bayani ne wanda na fara da shi domin ya zama kamar mabuɗi ne na shi babin, wanda a satin da ya gabata na ɗanyi wannan ko matashiya ɗin. Mana za mu ɗan dawo baya kaɗan a cikin waɗannan hadisan, sai mu tashi daga wurinsu, saboda hadisi ne guda wanda ya samu ziyada ta Imam Muslim. To sai daga ya fi kyau a ce mu fara daga shi farkon babin, tunda ba mu yi nisa ba. Mala ya ce babul wasaya, babi da ke magana akan wasicci. Alwasaya jam'i ne na wasiya. Mana wasiya da za ka yi, galibi ana yin wasiya da za a zartar da ita bayan mutuwar shi wanda ya wasiya ɗin. Kamar hadaya ce, jam'i ne na hadiyya, kyauta, kyaututtuka. To kuma ita wannan wasiya ɗin, Allah Maɗaukakin sarki ya labarta mana yadda ya kamata mutum ya wasiya, musamman lokacin da yake lokacin mutuwa, a cikin Alkur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: Kutuba alaikum idza hadara ahadakumul mauta. An rubuta muku ko an wajabta muku cewa ku mutane musulmai, idan lokacin mutuwa ku ga kuna cikin cuta ta ajali, to an wajabta muku in taraka khairan lil wasilati, idan lil wasiyati, idan kuka bar wani abu ko kuna tunanin za ku bar wani abu wanda kuke son ku yi wasiya, to sai ku yi wasiya. Lil walidaini wal aqrabin, ko wasu makusanta ko wasu 'ya'ya, to duk za ku iya yin wasiya a gare su. Muka ce wannan wasiya tana yi wa wani abu ne za ka yi wasu ci da shi ka ba wani, tana yi wa kuma a'a, wasu ci ne za ka yi ma makusantanka ko 'ya'yanka cewa idan na mutu a yi mani kaza, idan na mutu wane ya mun sallah, idan na mutu wance ko wane ya mun wanka. Wannan wasiya ce. Amma ita wasiya kuma ba za ka yi ta ga wanda yake gadonka ba. Shi wanda yana gadonka kuma ka yi wasiya ka ce ɗanka ne, sai ka ce to shi wannan ɗana na ba shi gida na kaza kuma yana cin ka gado, ba za a yi haka ba. Haka wanda duk za ka yi ma wasiya, to wani ne wanda baya gadonka. Kamar kana da ƙane ko kana da magaji ko kana da wani ɗan uwa ko kana da wani aboki da kuke hudatayya tare da shi, to amma kuma baya da ƙarfi, kai kuma kana da dukiya, sannan kuma idan ka mutu shi bai da duki, bai da gadonka, to anan babu laifi ka ɗan yi wasiya cewa a bashi kaza, ce to cikin dukiyarka a bashi miliyan 2 bayan ka mutu. To in dai wannan wasiya da kai bata saba ma ƙa'ida ta shari'a ba, to wannan za a zartar da wannan wasiya. Shi yasa aka ce ko gado, min ba'di wasiyatin audain yusi biha audain, bayan wasiya ko bashi da aka yi wasu ce da shi, ma'ana wanda za a raba magado na mamaci, to sai an biya bashi kuma an biya, an fidda wasiya da ya yi, to sannan sai a raba ma magada sauran abin da ya bari. Da haka wasiya Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da ita a cikin littafinsa mai girma, shine Alƙur'ani. Malam ya ce an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal. Daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara musu yarda, lalle manzon Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi ya ce: ba haqqu mri'in muslimin, babu wani haƙƙi na musulmi, mutum musulmi, lahu shay'un, wanda yake da shi ko ƙaƙa abin yake, yusi fihi, wanda yake da ƙudurin ya wasiya a kan shi, ya bitu lailatan aw lailatayn, wanda zai kwana guda ko ya kwana biyu, illa wa wasiyatuhu maktubatun indahu, face wasiyarsa tana nan rubuce a wurin shi. Wato wannan hadisin.
Yana magana ne akan duk wanda yake da wata wasiya ko kaka take wurin shi, to kada ya riƙa bari ya kwana ɗaya ya kwana biyu bai rubuta wasiyar shi ba. A'a, ya rubuta wasiyar shi ya ajiye wurin shi. Sannan ita wasiya ba ana rubuta wata ba ne a gwada ta, a'a, tana nan wurin ka ne, kai kadai ke da wasiyarka. Amma idan Allah ya maka cikawa, to sai a ɗauko wannan wasiya sai a duba abin da ka ci. To manzon Allah yana cewa kada mutum ya bari ya kwana ɗaya ya kwana biyu bai rubuta wasiyar shi ba. In ma ka rubuta wata kuma sai kuma ka ƙara tunono wata kuma sai ka rubuta. Sannan mun ce wannan wasiyar ba wai kawai sai abin da za ka ba da ba ne ba. A kana bin wani bashi, kana bin wani bashi, kana bin wani bashi. To a nan wuri din ba kawai ka tashi mutuwa ba sai ka ce bari ka keta takardun. A'a, abin da ke naka nan, idan ka yahe ma mutum bashin da kake bin shi, sai ka rubuta wasiya: wani ina bin shi bashi naira kaza, to in na mutu na yahe mashi wannan bashin. Kaga ko da ya kawo sai a ce a ya rubuta cewa ya yahe maka. In dai wannan wasiya, wannan bashin bai tsallake ba 1/3 da dukiyar shi ba, ina ba ta mun gane. To wannan kaga wasiya ce da kai ɗan uwa za su zartar da ita. Zada Muslim qala bin Umara, sai kuma Abdullahi dan Umar ya daɗe a ruwayar shi, ya ce Abdullahi dan Umar ya ce fa wallahi ma marrat alayya lailatun, ya ce na rantse da Allah rana ɗaya bata taɓa wucewa ba a gare ni, منذ sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tun daga lokacin da na ji manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ƙulu zalika, ya faɗi wannan magana, illa wa wasiyati indi, face sai ko da wani lokaci wasiyata tana a wurina. To kaga wannan shine biyayya da sahabbai ke ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kai ba idan an karanta hadisi sai ka ce na san shi. To matsalar shi ne kayi aiki da shi. Shi sanin hadisi abu na biyu shi ne kai aiki da shi. Da haka duk wani hadisi da za a karanta ba ana karanta ba ne kawai mutum ya ci ya wuce, dan ba tasan da ya bace ta zo mu je ta. A so ake kaji to kuma kai ƙoƙarin yin aiki da shi. Da haka Abdullahi dan Umar tun daga lokacin da ya ji manzon Allah ya faɗi wancan magana, kullum wasiyar shi yana rubutawa ya aji, kullum yana rubuta wasiyar shi ya aji, kullum yana rubuta wasiyar shi ya aji. Sannan kuma malamai suka ce ita wasiya ba dole sai ka rubuta ba, don ka iya samu wanda bai iya rubutu. To ba laihi ko babban ɗanka ko matarka ko wani a babban abokinka ka faɗi mashi wasiyarka, ka ce towa ne ni dai ko na mutu kaji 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 kaza, towa ne ko na mutu kaji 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 kaza, ko kuma to wance ni dai ko mutuwa ne kaza za a yi, kaza za a yi, kaza za a yi, kada a yi mani kaza, kada a yi mani kaza. Malamai a wannan lokacin, tun ma lokacin karni na shidda, malamai suke cewa lokaci ya lalace. Irin lokacin su Ibn Taymiyya suna cewa lokaci ya ɓaci, bid'a ta yawa a duniya, ya kamata bai kamata mutum Ahlus sunna ba ya mutu bai yi wasiya ba. Musamman ya ce komai da kokobo ya yi wasiya yadda za a yi mashi wanka da sallah. Wannan yana da muhimmanci. Kun ga yanzu ana maganar shekara wajen 700 800 da ta wuce suna cewa lokaci ya lalace. To mu kuma yanzu lokacin ya za mu ci, ya za mu ci? To kaga ashe kenan min babi aula wanda ke cikin wannan lokacin yayi wasiya. Musamman ko kada kai tunanin cewa ani ban da kokobo da zan wasiya, ba magana kokobo wace ba. Bidiyoyin da ake na mutuwa, duk janibin da ake bid'a ba inda ya kai wurin mutuwa inda ake bidiyoyi. Tun daga lokacin da ka mutu akwai bid'a da ake yi. To daga nan kuma har a shekara guda an kana da kuɗi sai an yi bid'a. To waɗannan bidiyoyin idan kai magana kansu ka ce kada a kuskura a yi ma, in ma an yi maka baka da laifi. Dan a lokacin jahiliya mutum yana yin wasiya ya ce in ya mutu a mai kuka da yawa. Kaga wannan wasiya ce ya bari, kuma sa a mai kuka da yawa, a mai kuka sosai. To amma sahabbai sukan ce ma daga cikin abokansu ce wani idan na mutu a kabari na ka tsaya kai mun addu'a kwatankwacin a yanke raƙumi a haɗe shi a ba da naman shi. Kun ga lokacin ba agogo bare ya ce to minti kaza ko ƙarhe kaza ko to kuma sukan yi haka ɗin.
Sahabbai su tsaya su ta roƙa ma mutum addu'a, su ta mai addu'a. Ba abin da mamaci yake buƙata irin addu'a. Shi yasa idan kana da iyaye ka yawaita yi musu addu'a, musamman idan sun rasu ka yawaita yi musu addu'a, shine babban abin da suke da buƙata. To kaga mu a wannan lokacin kila kana da aboki, kana da ɗa, kana da kaza, sai kai wasiya ka ce in na mutu ka tsaya kabari na kai man addu'a tsawon minti 30, tsawon minti 20, tsawon kaza. Duk da cewa na gaya muku komai ba abin da ba a bid'antar da shi ba. Addu'o'in da ake na karatun Alkur'ani, duk waɗannan abubuwan ma anzalallahu biha min sultan. Allah bai ce a yi haka ba, manzo Allah ma bai ce a yi ba. Kawai bidiyoyi ne da al'adu da ake yi, har ma mutum sai ya ga cewa ba in ba a yi haka ma ba ya addu'a ba. Kun ga Malam Abubakar Gumi ana hakaito wata gaisuwa da ya taba zuwa a lokacin shi, ya je ya yi ma wani gaisuwa, ya ce to wane ashe wane kwana sun kare, ya ce to Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mashi, Allah ya rahamshe shi, Allah ya ba shi ikon amsa tambayoyin shi, Allah ya ba ku haƙuri. To shikenan zai tashi, sai aka ce to ai malam ba ya addu'a ba. Sai ya ce to su mutane sai suka fahimci duk abin da za ka yi da Hausa ba addu'a ba ce, wai sai ka yi Larabci, ko da abin da kake yi ɗin nan kuma ba addu'a ba ne ba. To kaga duk an gama wannan wasu ya ce to ku ka salati 10 ga annabi. Shi salati 10 ga annabi ba addu'a ba ne. Ku ka qul huwallahu qahu ku yanzu ba addu'a ba ce ba. Babu addu'a cikin qul huwallahu, babu addu'a cikin salati wanda ta shahe ka. Ayatul kursiyu da li'ilafi da ya latifu, duk waɗannan ba addu'o'i ba ne ba da suka shahe mamaci ko suka shahe ka. To amma wai yanzu idan da za ka zo ka ce a kawo qul huwallahu, a kawo ayatul kursiyu, har ma wai sai ka ji an ce ka kawo kaza kowace da bismillah, kamar wata ka'ida ce wadda wani sirri ne cikin abu. Kuma duk waɗannan abubuwan duk a gama ba wata addu'a da aka yi mashi mamacin. To kawai dai mutane an ribace su suna son ƙur'ani, sannan kuma ba su san ma'ana alƙur'ani ba. Da haka sai a ta zurba karatun alƙur'ani babu addu'a ko ɗaya da aka yi mamaci, a tashi ana ganin an yi addu'a ko ba abin da aka yi. To ka ce ma mamaci Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mashi, Allah ya kyautata makwancinsa. Wallahi wannan addu'a babba addu'a ce. Kuma ita addu'a da za ka yi mamaci ba wanda ya ce sai ka yi da Larabci. Idan kana iya da Larabci to ka yi da Larabci, in ba ka iya ka yi da Hausa. Allah kowane yare yana ji. Mafificin yare dai shine yaren Alkur'ani. Da haka idan kana iya yi da Larabci to haka aka yi so. Idan ba ka iya yi, ka yi ko da wani irin yare ne, Allah yana jin ka. To amma sai ka ga mun yi abubuwa waɗanda wai in ma baka yi haka din ba sai a ɗauka ma baka yi komi ba, kawai saboda mun ɗabi'antu, mun tasirantu, kuma saboda babu ilimi da yawa ga mutane da suke jin abin da ake faɗi. Idan da mutum yana jin abin da ake faɗi, me ya haɗa ƙul huwallahu da addu'a da za a yi mamaci? Ƙul huwallahu ahad, ta ka ce Allah ɗaya ne, to nan ka ce Allah ji kanshi. Allahu samad, wanda ake nufa da buƙatu, shi Allah kenan wuni nan. Lam yalid wa lam yulad, shi Allah bai haihuwa ba kuma ba a haihu shi ba. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kuma Allah bai da tamka, bai da mata. Da Allah nan kai mamaci addu'a? Ba wata addu'a ga mamaci. To amma yanzu da ka zo ka ce qul huwallahu, wani ma ca za a yi qul huwallahu, qul huwallahu 50, to yawwa, to nan wurin kayi addu'a. Da haka waɗannan duk ba addu'o'i ba ne da suka shafi mamaci. Ka ce Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mashi, su ne addu'o'i. Da haka mu sani cewa ka yi wasiya da ta shahi abin da za a yi maka dangane da mutuwarka, wannan yana da muhimmanci ƙwarai ainihin, musamman idan kana rayuwa wurin da kake tsoron in ka mutu za a yi maka waɗannan abubuwan. Idan baka da wani tsoro, wannan ba matsala ba ce ba. Amma dai in kana da tsoron ila a iya maka wasu al'adu da bidiyoyin da suka sha gaban shari'a, to ya kamata ka yi wasiya akan kada a yi ma kaza, kada a yi ma kaza, kana buƙata a yi ma kaza. Amma malamin da zai ma sallah ba laifi ba ne maka ce wane wane ya man sallah, malam wane ya man wanka, ko kuma wanci ta man wanka, ko wane ya man wanka. Wannan duk wannan yana da muhimmanci. To Allah ya ba mu ikon kiyaye waɗannan abubuwan. Hadisi da za mu tashi shine hadisi na 311. An Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala: ja'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ya'uduni ama hajjatul wada.
An karɓo wannan hadisi daga Sa'ad ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan babban sahabi ne, yana daga cikin al'asharatul mubashshira bil janna, mutane 10 da manzon Allah ya yi, sahabbai 10 da manzon Allah ya masu bishara da aljanna tun a nan duniya. Ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Aliyu fil janna, Uthman fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Zubair bin al-Awwam fil janna, ya ce Sa'ad bin Abi Waqqas fil janna. Duk waɗannan ya lissafa su 10, ya ce suna a aljanna tun a nan duniya, suna rayuwa, su 'yan aljanna ne. Kaga wannan kawai ta ishe shi falala. Sannan kuma yana daga cikin as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, yana daga cikin mutane musulmai na farko farko, domin shi Sa'ad yana da wani abu ma, tun yana ɗan ƙarami ya musulunta. An ce yana ɗan shekara 8 ya musulunta. Sannan wata rana ya taɓa hitowa yana ɗan shekara 12 da zuriyar takobi, ya ce ya ji labarin wannan uzurta manzan Allah, ya taho su kwane ya iske manzan Allah takobi. Manyan mutane na ta kallon shi suna mamaki, ɗan yaro haka da takobi shareriya. Manzan Allah ce ina za ka? Ya ce wallahi zowa ne, duk wanda ya taɓa kai in sare shi. Aka ce shi ne farkon wanda ya zara takobi don ya kiyaye addinin Allah, yana ɗan yaro, Sa'ad bin Abi Waqqas kenan. Kuma gashi mai dukiya ne, kamar yadda za mu ji a cikin wannan hadisin. Kuma yana daga cikin ahalin shura waɗanda sai na Umar lokacin da zai rasu ya ce waɗannan mutanen guda shidda ku zaɓi shugaba a cikinsu, akwai Sa'ad bin Abi Waqqas. Wato yana da falaloli daban-daban waɗanda kowane sahabi wani lokaci in ana ba da tarihin shi sai gaji kamar ya yi kowa. To Sa'ad bin Abi Waqqas falalar shi guda cewa yana daga cikin guda 10 sahabbai da aka yi bushara da aljanna ta ishe shi. Ina fatan mun gane. To wannan hadisin daga gare shi aka same shi. Yake ba da labari ya ce ja'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya'uduni, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya zo waje na ya gaida ni ama hajjatul wada, shekara hajjin bankwana. Wannan a Makka ne abin ya faru. Sun je hajjin bankwana, suna can wurin hajjin bankwana din, wasu na can wurin aikin haji wanda manzon Allah ita ɗaya dama yayi. To sai rashin lafiya ta kama Sa'ad bin Abi Waqqas min waja'in, akan wata rashin lafiya, ya ce ishtadda bi, wadda ta tsananta a gare ni. To ya rashin lafiya mai tsanani a wannan lokacin. Fa qultu ya Rasulallah, da manzon Allah ya zo sai ya ce ya manzon Allah, kada balaga bi min alwaja'i matara, haƙiƙa rashin lahiya ta kai matuƙa a gare ni kamar yadda kake gani. Wa ana zu malin, ni kuma ina da dukiya, mutum ne mai dukiya. Wala yaruthni illa ibnatun, sannan kuma ni ba wanda zai gaje ni sai ɗiyata ɗaya tak. Shi ɗiya ɗaya ke gare shi, gashi da dukiya amma ɗaya shi ɗaya tak. A fa'ata saddaqu bi thuluthai mali, to shin ina iya yin sadaka, ina iya yin wasiya da kashi 3 na dukiyata? A ce in raba dukiyata 4 in ba da kashi 3 ciki, shin ina iya yin haka? Qala la, sai manzo Allah ya ce mashi a'a. Fa qultu fa shatara, ai a fa atasaddaqu bi shatar, ai bi nisfil mal, shin ina iya yin sadaka to da rabi? Na iya ba da rabi dukiyata, in raba ta rabi, in ba da rabi, in yi wasiya da ita, in ba da sadaka? Qala la, sai manzo Allah ya ce a'a. Qultu fa thuluthu, sai manzo Allah ya ce to na iya yi da thulusi. A nan thulusi bi ma'ana in ɗauki kashi ɗaya cikin kashi 3. Wancan yana nihin cikin kashi 4 ya ɗauki kashi 3 ɗin ya ba da ɗaya. Nan kuma yana nihin tunda an ce ba zai yi da rabi ba, to nan a ya ce to shin ya iya kasa ta 3 ya ɗauki kashi 1 ya ba da? Ƙala, sai manzon Allah ya ce a thuluthu wa thuluthu kafir, ya ce kashi 3, kai kashi 3 yana da yawa.
Kun ga anan wurin manzo Allah bai ce mashi a'a ba ko? Kun ga waɗancan guda biyu ɗin manzo Allah ce a'a, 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 amma nan sai ya ce a thuluthu, sai ya ce a thuluthu kafir, kashi uku. Kai, kashi uku yana da yawa. Ma'ana na ne ɗaya bisa uku, ɗaya bisa uku, ɗaya bisa uku na da yawa. Sai manzon Allah to anan sai ya yi bayani, sai ya ce innaka in tazara warathataka aganiya, lallai ka sani ka bar waɗanda ke gadon ka mawadata, khairun shine mafi alkhairi a gare ka, min an tazarahum alatan, sama da ka bar su su zama talakawa, ba su da komai, ya takaffafunan nasa, suna bin mutane suna miƙa tayin hannunsu a taimaka masu. Wa innaka lan tunfiqa nafaqatan, ka sani cewa lallai ba za ka ciyar da wani abu na ciyarwa ba, tabtagi biha wajh Allah, wanda kake neman fuskar Allah akan wannan, ma'ana kana neman lada daga Allah, ai wannan bil ikhlas kenan wujeran, illa ujirta biha, face sai ka samu lada da wannan abin da kai. Hatta ma taj'alu fi fi imra'atik, kai har ma abun da ka sa a bakin matarka akwai lada. Kaga shi nan wurin manzon Allah ya kawo wannan tashbihin ne don ya nuna maka cewa duk abin da kai don Allah, ko da wannan abin ci aka yi shi dama lazim ne a gare ka, ai ka ba matarka abinci wannan dole ne. To amma ko shi kai kuma ka yi shi ne dama ka san haka Allah ya aza maka don Allah, to za ka samu lada. Sai manzon Allah ya ci gaba da cewa qala fa qultu ya rasulullah. To nan sai shi Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce bayan manzon Allah ya wannan magana sai ya ce ya manzon Allah, ukhallafu ba'da ashabi, yanzu za a bar ni nan, za a bar ni nan ni da abokaina nan. Ashabi bi ma'ana asdiqai, ma'ana abokan shi. Yanzu kun ga Makka ce a yake ko? Yanzu nan yana koken yanzu nan za a bar ni nan Makka tunda ai bai lafiya ko? To yanzu nan za a bar ni nan ni da sauran waɗannan abokan na waɗanda na bari. Ƙala, sai manzon Allah ya ce innaka lan tukhallafa, wallahi kai lalle kai ba za a barka ba, fa ta'mala amalan, ba za a barka ba kuma face ka aikata wani aiki tabtagi bihi wajh Allah, wanda kake son kayi shi ne don Allah, kayi shi ne bil ikhlas, illa izdatta bihi darajatan, face sai Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan aiki ya ƙara maka daraja, wa rif'atan, da kuma ɗaukaka. Mala duk wani aiki da za ka yi wanda don an bakka ɗin, to wannan aikin zai ƙara maka daraja kuma ya ƙara maka ɗaukaka. Sai ce wala'allaka, nan ne ko? Wala'allaka an tukhallafa, ya ce mai yiwa kai, duk da malamai na cewa la'alla idan ta zo a Alƙur'ani tana da ma'ana ɗaya da hadisi. La'alla ita mai yiwa take fa'idantarwa, ita ce ma'anarta, amma dai tabbatarwa take nunawa. Idan Allah ya ce la'alla ko manzo Allah ya ce la'alla, to wannan abin tabbatarwa yana tabbatuwa, yana tabbatuwa. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki lokacin da yake magana kan ma'aurata, idan an samu wani saɓani, to idan har za a zauna a gidan ko kuma za a bi shari'a, idan ka in kai saki, saki na shari'a yadda Allah ya ce, to sai Allah yake cewa la'allallahu yuhdithu ba'da zalika amra. Mai yiwa Allah sai ya wanzar da wani al'amari mai kyau tsakaninku ko ma'aurata, ko da kun yi rigima amma sai kuka yi bi yadda shari'a ta ce. Allah ya ce kada ka saki matarka lokacin da take cikin jinin al'ada, kada ka saki matarka saboda yadda Allah ya ce. Wani ya hushi ya ce na sake ki saki 100, to in ka ce kaya 100 shikenan, za ka dawo kuma daga bisani bayan ka huce kuma ka ji kai dama ɗaya kai, ka je kai ta neman fatawa. Amma in kai haƙuri kai ɗaya, In ma ka ƙure ɗin, to sai ka ga in aka huce kaga lahiya lau, sai a gyara. To la'alla tana fa'idantar da tabbaci. A nan wujirin ya ce wa la'allaka an tukhallafa hatta yantafi bika aqwamun. Tabbas haka malamai suka ce za a barka. Malalin manzo Allah na bashi tabbacin cewa shi yana ganin cewa wannan rashin lahiyar zai ma tashi, sai manzo Allah yake bashi tabbacin zai tashi. Yace za a barka, mala rayuwarka za a bar maka rayuwarka, hatta yantafi abika aqwamun, har sai wasu mutane sun amfana da rayuwarka. Mutane wasu jama'a za su amfana da rayuwarka. Waya durru bika akharuna, sannan kuma wasu kuma su cutu kuma da rayuwarka. Dama haka yake. Mala wasu za su amfana da rayuwarka, barin ka da aka yi da rayuwarka, wasu kuma wannan rayuwar taka ba za ta yi masu amfani ba. To sai manzon Allah ya ce Allahumma ya Allah, wannan duk maganar manzon Allah ce, ya ce Allahumma ya Allah, abdi li ashabi hijratuhum, ya Allah ka zartar masu habbaina da hijirarsu. Malalan yana masu addu'ar cewa Allah ya tabbatar masu da hijirarsu da suka yi, kada su dawo kuma inda suka hijira kuma su mutu a nan. Kaga kamar hijira ba ta yi kenan ko? Ya Allah ka zartar masu da hijirarsu. Manzon Allah ya yi wannan addu'a, wala taruddahum ala aqabihim, ya ibn Abi Waqqas. To amma shi wannan mustahabbin, malamai suka ce wata ta'akkadu liman lahu haqqun min qaribin, yana ƙara ƙarhi ne musamman ga wanda yake da kusanci da shi wanda mara lahiya yake da kusanci da mara lahiya, wa sadiqin, ko kuma yake da kusanci da shi na abuta, ma'ana abokin shi ne ko kuma ɗan uwan shi ne ko wani abu makamancin wannan. Kun ga kenan ana son musulmi ya je ya gaida mara lahiya. Dama wannan yana daga cikin haƙƙi da manzon Allah ya ce musulmi yana da shi ga musulmi. Haƙƙin musulmi akan musulmi guda shidda ne. Daga cikinsu manzon Allah ya ce idan musulmi bai lahiya ka je ka gaido shi. Ina ba ta mun gane. To a nan cikin wannan hadisin mun ga mustahabbancin yin haka. Manzon Allah ya je ya gaida Sa'ad ibn Abi Waqqas a yayin da bai lahiya. Abu na biyu, jawaz ikhbar al-marid bi maradihi, halaccin ba da labarin rashin lahiya mara lahiya ga wanda ya zo gaida shi. Amma a nan malamai sun yi togaciya, suka ce idan wanda ya zo gaida shi likita ne, dan shi kun san manzala shi komi ne, shi komi ne, manzala likita ne, kuma shi duk ma abin da ka sani shi ne, shi shugaba ne, shi ne kwamanda, shi ne likita, shi komi ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To malamai suka ce wato halaccin mara lahiya ya ba da labarin rashin lahiyar shi ga wanda ya zo gaida shi, musamman idan wanda ya zo gaida shi ɗin nan wani babba ne ko kuma abokin shi ne ko kuma shugaban shi ne ko kuma a'a likita ne. Ina fatan mun gane. Kamar yadda ya faru ga shi Sa'ad ibn Abi Waqqas, yake ce mashi to yadda yake ganin da rashin lahiyar nan kamar yadda kake gani manzo Allah rashin lahiyar ta kai tsanani wuri na. Kaga ba manzo Allah labarin rashin lahiyar shi ta yi tsanani. Sannan malamai suka ce sannan kuma wajibi ne mu yi taka tsantsan. Shi wannan abin da za mu faɗi mu sani cewa ba zai zama wani abu na ji da jiyarwa ba. Ma'ana ina son in jiyar da rashin lahiyata. Ka san wani in bai lahiya, kai ai jiya wallahi kamar in mutu, kai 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 kaza kaza kaza. Wannan ba shi ake so ba. A likita ne ya zo diba ka ba ana ne duk wanda ya zo diba ka sai ka ba shi labarin rashin lahiya ka ba, ba shi ake nihi ba. Ai akwai wasu muhimman mutane wanda za su zo diba ka. Musamman dai Uthaymin ya yi togaciya akan cewa likita kawai ma shi ya ce. Likita ne ya zo diba ka. Kila abokinka ne, kila ba abokinka ba ne ba, kila dai kuna da wata alaka ko kuma ba ku da alaka, amma dai likita ne.
Kaga wannan zaka bashi labarin rashin lafiyarka ko? To shi yayi emphasizing cewa likita shi zaka ba wannan abin nan rashin lafiya din, saboda shi manzon Allah a wannan lokacin shugaba ne kuma likita ne. Da haka ya halatta ka ba da labarin rashin lahiyar da ke damunka ga wanda ya zo duba ka, musamman kila yana da alaka da rashin lahiya. Ina fatan mun gane wannan ya halatta. Amma kuma kada wannan ya zama duk wanda ya zo ya ka shi labari, ba haka ake nihi ba. Ina fatan mun gane. Abu na uku, sannan ibahatu jam'ul mal idza kana min tariqi shar'i. Sai kuma halacci na mutum ya tara dukiya in dai wannan dukiyar ta hanyar shari'a ka tara ta. Kaga ya ce wa ana zumalin ko ya ce ni ina da dukiya. To wannan ya halatta ka tara dukiya, ya halatta, amma ita dukiyar ta kasance ta halacci, ba yaki haram yaki halal ba, ba inda ka ɗebo ta ba in aka ce kai bayani ba za ka iya ba. Kun ga Abdurrahman bin Auf yana da dukiya. Wata rana bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya turo da zakka aka kawo ma Aisha mai yawa, da raƙumma da yawa da dirhamomi aka kawo. Ita ce daga wurin wa? Ce daga wurin Abdurrahman bin Auf. Ta ce dama na ji manzon Allah ya ce ai shi sai an shekara 40 ma bayan sabai sun shiga aljanna shi zai shiga. Dan aiken nan kuma ya zo ya haɗi mashi, ya ce ka ji abin da Aisha ta ce. Shi da kanshi ya taso ya taso ya zo wurinta. Kun ga shi su wasu sahabbai ne dukiyar nan tasu ba wani ɗarso na haramun cikinta. Ya taso wurinta, ya zo ya ce ya Ummul mu'minin, na aiko yaro kaza ya kama ki zakka, amma kin ce kaza, manzo Allah ya ce kaza. Ta ce ƙwarai ka manzo Allah ya faɗi wannan. Ta ma ƙara karanta mai hadisin ya ji da kyau. Sai ya ce to ba komai, a ya san dai abin da matsalar da ya dukiya ce ko? Ce to shikenan. Sai kawai sai ya ɗibi nan sai ya ce a kai wuri kaza. Sai ya ɗiba wannan raƙumma kamar 50 ko 100 sai ya ce a kai wuri kaza fi sabilillahi. Ya ce lokacin da yake ce a kai wuri kaza, to kuma sai kuma wata dukiya Allah ya ƙara mata albarka tashi, kuma sai wasu sai ta bambaro suna dawowa. Idan ya ba da 10 can sai 30 su dawo. Ai manzo Allah bai magana kuma ta zama ba haka ba. To kaga nan wa shi wadan Allah ya tara dukiya, amma kana ganin yadda za ta kasance. Shi yasa manzo Allah ya ce ba wanda zai wuce siradi sai an mai tambaya iri biyar. Daga cikin su mai tsanani ita ce wadda dukiyarka da ka samu idan ka same ta, sannan kuma taya ka kashe ta, ta halaka samu, ta halaka kashe, to kayi firi. Wannan abu yana tashin hankali. Yanzu duk abin da ka samu, kwandala da ka samu, ta halaka same ta ko ta haram ka same ta? To ka samu ta halal, ta halal ka kashe ta ko ta haram? Kaga wannan ba abin tambaya ne wurin Allah. Wajibi ne mu yi taka tsantsan cikin abin da muke samu kuma cikin abin da za mu kashe. To kaga wannan ya halatta mu tara dukiya, musamman mun same ta ta wurin halal ko mun tara ta ta halas. Abu na huɗu, istihbabul wasiyati wa an takuna thulutha min al-mali fa aqal. Sannan kuma sai halacci ko kuma mustahabbancin yin wasiya, wanda shine muhallin shahid dama na babu. Mustahabbi ne mutum ya wasiya. Kun ga ita wannan wasiya ba wajibi bace ba, amma dai mustahabbi ne mutum ya yi wasiya, amma kuma ita wasiyar ta kasance 1/3 ne na dukiyar shi ko abin da yake ƙasa da haka. Sannan abu na biyar, al'afdal, abin da aka fi so cikin wasiyar, an ya kuna bi aƙalli min thuluth, ya kasance ƙasa da abin da yake sulusi. To ina ne muka samu wannan? Inda manzo Allah ya ce ath-thulusu, da ya ce ath-thulusu, ya ce ath-thulusu, ath-thulusu kathir, ce ai thulusi yana da yawa. Hadisin gaba zai dan kara mana wannan bayanin wanda za mu karanta bayan wannan.
Ya ce to a thulusu kathir. To tunda manzo Allah ya ce kai wannan sulusi yana da yawa, to sai malamai ke ganin to da za a da shi sulusin a ƙyale shi, a yi ba rubu'i, ka ba da rubu'i, kai wasici da rubu'i ko ƙasa da rubu'i, to haka aka yi so. Idan kana da miliyan 5 ko kana da miliyan 4, to abin da ya kamata to sai ka ɗan ba da ko 500,000. Kaga ai kayi ƙasa da haka ko? To yahi. To wannan cikin hadisin mun fahimci wannan. Abu na shidda, anna ibqa'ul mali lil warithati ahsan min at-tasadduqi bihi ala ghairihim. Cewa ka bamma waɗanda za su gaje ka, ka bar su da dukiya da za su iya rayuwa ba cikin tsanani ba, ba su je wurin wasu suna masu maula ba, shi ya fi alkhairi da a ce ka kwashi dukiya kuma ka ba wasu wanda ba su ba. Ma'ana idan za ka yi duk abin da za ka yi na alkhairi, manzala ya ce wabda bi man ta'ul. Idan za ka yi alkhairi ka fara da wanda yake ƙarƙashin ka, wanda kake ciyarwa, wanda kake ɗaukar nauyi, ‘ya'yanka, matanka da waɗanda ke ƙarƙashin ka, kana kula da rayuwarsu. To ya kasance su ne ka bamba dukiyar da za su iya rayuwa kanta, fiye da a ce ka ƙyale su ka ba da ta sadaka, su kuma su ta suna roƙon mutane daga baya. Kaga wannan shi aka fi so. Duk da kana iya ba masu dukiyar kuma su watsar da ita misali, amma dai bisa kaddarawa idan ka bar dukiyar zai yi a ce baka bar musu komai misali ko? Na'am. Abu na shidda, a abu na bakwai, annan nafaqata alal aulad, lalle ka ciyar da 'ya'yanka, wa zauja da kuma mata, ibadatun jalilatun, to ibada ce mai kyau. Kaga wani abu ne wanda aka kallafa ma shi wajibi ko? To amma ibada ce mai kyau, ma'anniyatul hasana, tare da kuma niyya mai kyau. Wato ana son ko da abu zaka ba da gidanka, ana son ka riƙa ba da da kyakkyawan niyya. Malamai suka ce wannan kyakkyawan niyya za ta ƙara maka lada, ya zama nurin ala nurin kenan wujerin. Dama za ka ciyar kuma sai ka ba da da kyakkyawan niyya, to sai wannan abu ya zama maka alkhairi bisa alkhairi. Abu na takwas, anna man hajara min baladin, cewa duk wanda ya hijira daga wani gari fi sabilillahi, yayi ne don Allah, fala yarji'u ilaiha lil iqama, to ba zai dawo garin ba su zama kuma. Idan ka bar gari da hijira don Allah, to ko ba za ka dawo garin ba kuma daga baya ka ce bari ka zanna nan, ba za ka yi ba. Shi yasa manzon Allah ya ce wal muhajiru ma nahallahu anhu, shi wanda ya hijira shine wai wanda ya hijira akan abin da Allah ya hana. Ita ana ne wannan hijira, wanda kai hijira a wani wurin da ba a barin ka sukunin yin addini, ka koma wurin da za ka samu sukunin yin addini. Ba ana ne na tashi daga nan garin na hijira daga nan garin na koma wani gari ba, ko ba zan dawo nan garin ba. A ai wannan ba hijira ba ce wata rashin yin addinin kai da ya kamata. Idan da za a samu wata unguwa ya zama da cewa ba za ka samu sukunin yin addinin ka ba wurin, sai ka tashi ka sai da wannan gidan, ka sai wani gida can tsakiyar mutanen kirki, tsakiyar ahlus sunna, wanda za ka yi addinin ka yadda ya kamata, to yanzu ba za ka dawo wannan wurin ba, ko da wannan wurin ya dawo ya ji yaro. Ina mata kun gane me ke nuna wannan. Shine sahabbai sun yi hijira daga Makka, tare da cewa a duniya babu wani wuri wanda ya kai Makka daraja, babu shi. Wani malami ya ce mamu, ya ce wallahi ko daɗin zama ko wuri wanda za ka je ka ji natsuwa, ya ce wallahi duk duniya ba kamar Makka. Makka ta yi Madina daɗin zama. Ya ce amma kaga tare da wannan kuma tun da sahabbai sun yi jira daga Makka sun koma Madina, to yanzu ba za su dawo kuma Makka su zanna ba, duk da yanzu Makka ta dawo kuma garin musulunci. Ina mata kun gane. Shi ne abin da ake ni da wannan, wanda ya hijira daga wani wuri don Allah, to yanzu kuma ba zai ƙara dawowa wurin ba kuma, ba magana ya dawo wurin kuma ya zanna, ba zai haka ba. Wanda ita ce ƙa'ida ta musulunci. Sannan abu na tara, fi hadal hadis, a cikin wannan hadisin, mu'jizatin nabi sallallahu alaihi wasallam, Akwai mu'ujiza ta manzon Allah a cikin wannan hadisin, saboda nuni da yayi akan ga Sa'ad bin Abi Waqqas. Shi Sa'ad bin Abi Waqqas me yake doka? Wannan rashin lafiya tashi ba zai tashi ba, mutuwa za a yi ko? Sai manzon Allah ya nuna mai cewa a'a, ina, ai za ka tashi, bayan ma ka tashi, tashin ka da rayuwarka ba za ta amfani wasu, wasu kuma ba za ta yi masa amfani ba. Kaga wannan sai ya nuna cewa zai warke. Kuma wannan Sa'ad bin Abi Waqqas, wasu malamai na cewa shine ƙarshen sahabi waɗanda suke muhajirun, shine ƙarshe wanda ya rasu. Suke cewa ya rasu yana da shekara 82 a duniya. Kuma da shi aka ci Farisa da yaƙi, in ban manta ba ana cewa shi ne kwamandan yaƙin ba. To a nan wuri din manzon Allah bai zama mu'jiza ba hadisin shi ya ce wasu za su amfana da rayuwar shi bayan baya tashi nan. Yanzu da ya ci Farisa, a wannan yaƙin na Farisa da aka yi, an kashe mutane a wannan yaƙin sama da 100,000 aka ce. An kashe mutane sama da 100,000. Amma kuma su sahabbai cikinsu musulmi wanda aka kashe suka ba su wuce 8,000 da wani abu. Kuma shi an ce Sa'ad bin Abi Waqqas shine kwamandan yaƙin wannan lokacin. Kaga duk waɗanda aka kashe ɗin nan su ai yanzu an sun cutu da rayuwar Sa'ad bin Abi Waqqas ko? Sannan waɗanda su kuma suka shigo musulunci a sanadiyar buɗe Farisa da yaƙi, su kuma sun amfana da rayuwar shi. Shi yasa malamai suka ce sadaka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha alhadis mu'jizatan lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin mu'jiza ce da take nuna lalle manzon Allah dan aike ne na Allah. Dan ya faɗi wani abun da za a yi gaba, abun bai faru ba lokacin da yake faɗin shi, kuma ga ya faru. Na farko dai Sa'ad ya tashi ya warke daga rashin lahiyar shi, da shi aka koma Madina har manzon Allah ya rasu ya bar Sa'ad ibn Abi Waqqas. Ba Sa'ad ibn Abi Waqqas yayi rayuwa mai tsawo, har ake ganin cewa shine sahabi na ƙarshe cikin waɗanda suka hijira daga Makka zuwa Madina da mutuwa. Wasu suka ce a'a, Zubair bin al-Awwam shine na ƙarshe. Akwai dai ɗan ikhtilafi, amma dai malamai suka ce ya yi ƙarfi a ce Sa'ad bin Abi Waqqas shine ƙarshen muhajirun rasuwa. Muhallin shahid dai shine lallai wannan hadisin ya zama mu'jiza ta manzon Allah, ta yadda manzon Allah ya wani abin da zai faru kuma ya faru. Abu na 10, inna Allah, lallai Allah madaukakin sarki kamula lissahabati hijratuhum, manzon Allah ya kammala masahabbai hijirarsu min Makkata ila Madina, daga Makka zuwa Madina, manzon Allah ya kammala masu wannan hijirai. Li sababi azmuhum as-sadiqa, saboda azamarsu da kuma gaskiyarsu cikin abin da suka aiwatar na hijirarsu. Duk wanda ya hijira da gaske yake yi. Shi yasa lokacin ba wani babban musulmi cikinsu. Shi yasa ka ji manzon Allah a Allah Maɗaukakin sarki sai ya musu taro su duka, sai Allah ya ce radiyallahu anhum su duka, Allah ya yarda da su. Amma wai duk da wannan wai sai ka ji wani ya hito gefe guda ya ce a'a ba su duka ba ne. Wai Allah ya ce radiyallahu anhum, bai ce banda wani banda wani ba, sahabbai ake ni. Wai sai wani ya dawo yanzu ya ce a'a ai ba su duka ba ne. To ina wane, sai an zakulo su, ina wane, sai an zakulo su. Ah, wai amma wani ya riƙa ba da misali ya ce ga can cikin suratul Hujurat Allah na cewa innal ladzina yunadunaka min wara'il hujurat aktharuhum la yaqilun. Wai lalle waɗanda suke kiran ka bayan ɗakunan ka sai yawan su ba su da hankali. To wai tunda an ce ba su da hankali to ba su cikin wannan radiyallahu anhum. Ya za a ce mai hankali radiyallahu anhum? Ka dan shi Allah shi kyauta, Allah shi kyauta. Allah ya ce ya yarda da mutum, kai ka zo kai ta wani tawili ka ce a'a ba haka ake, to ya ake ni, ya ake ni? Kuma wai an ce as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar radiyallahu anhum, sai ya ce a to ai as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, ai akwai suka hijira ta farko zuwa Habasha. Aka ce to hada su ko ka haida su ne? Kaga wani abu ne wanda kawai idan Allah ya ce kaza kawai ka ce i, ba ruwanka sai kuma mi. Shi wai wanda daɗi zaka ji a A ce sai da Abubakar sai ya shiga wuta, bai je daɗi, me zaka ji? Me jin daɗin ka? Me jin daɗin ka? Kuma ga ƙa'ida da Allah ya ce, wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ghfir lana, rabbana ghfir lana wal ikhwana alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allah ya ce wanda suka zo bayan sahabbai suna musu addu'a, waɗanda suka riga su da imani su ne sahabbai. Kaga addu'a ake musu, kuma Allah yana cewa, kuma suna addu'a, Allah kada ka sa wani kyashi a zuciyarmu dangane da sahabbai. Amma su Allah ya sa kyashin ga zuciyarsu. Shi yasa Imam Malik ya ce wallahi duk mai jin haushin sahabbai, ya ce to kahuri ne. Aka ce menene hujjarka? Ya ce ga can cikin Suratul Fatahi Allah yana cewa li yagiza bihimul kuffar. Allah ya kawo sahabbai domin ya bakanta ma kafirai rai. Ya ce to duk waɗanda kafirai ke bakanta ma rai to kahuri ne. Haka Imam Malik ya ce. To kaga ashe kenan wuri nan sahabban nan sun yi wani aikin da duniya ba wani mutumin da ya isa ya yi shi. Sun bar gidaddajinsu, sun bar matansu, sun bar sana'arsu, sun bar 'yan uwansu, suka bi manzan Allah su kadai. Kai yau bi kai ma addinin Allah wanda kake tutiya da shi banda sallah da kake ta jami'i? Bi kai ma addinin Allah banda yan azumi ya zo kai azumi? Da shi ne kawai za ka yi tutiya. Amma me ka bari saboda Allah? Kamar yadda sahabbai in suka ban Makka, duk da yadda suke jin daɗinta, suka bar iyalansu, suka bar dukiyoyinsu, suka bar manzan Allah su kadai. Kai me ka taɓa yi irin haka? Kaga ba za ka kai su ba. Shi sa manzan Allah ya ce su ba da mudu ɗaya haka, tahi ɗaya haka na hatsi. To duk duniya ba abin da za ka ba da, ko za ka ba da dutsen Uhudu na zinari, bai kai ladan su ba wannan. Kuma haka yake, saboda sun yi aikin da duniya ba wanda ya shi. To Allah ya sa mu dace. Wa alaikum assalam.
Kamar yadda aka yi zagaye sai na Usman ko
Na'am.
mutum ba zai ji zafi irin wannan wanda aka hana shi fita da cin abinci da yin abin ba.
Zai ji zahi mana, dama musulmi ai su sahabbai duk abin da aka yi masu zaka ji zahin yin haka mana. Zai ji zahi mana, sahabi zaka ji zahin abin da aka yi masu mana. Wannan shi ke nuna ƙauna da kake masu da kuma shi kanshi son manzon Allah da yana daga cikin son mutum son abokan shi.
Kamar na ji ka ce ɗazu kada
Kada a yi
jin zafin sahabbai.
A'a, wannan ina ma ishara kan wasu ne, kamar 'yan Shi'a ai suna da wannan abun. Su 'yan Shi'a suke da wannan ai. Kaga za ka ga wasu su yanzu 'yan Shi'a suwa suke tuhuma? Ai su suke tuhuma ko? Shine misalin da na kawo cewa amma za ka ga duk da wannan aikin alkhairin su yanzu wasu kuma su jin zahin sahabban suke. Ai su ne ko? Amma kai ina ruwanka da jin zahin sahabbai, ya san su kake.
Ai na gane na.
Yawa, to shine ma'anai. Da haka Allah Maɗaukakin sarki ya kammala masu hijirarsu saboda wato azamarsu da kuma addu'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya masu. Abu na 11, shi wannan hadisin aka ce shiru ala izami iman ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, yana nuna girman imanin da sahabbai suke da shi saboda abubuwa guda uku. Na farko shine karahiyatu wafati bi Makkata ma annahu baladu. Sa'ad ibn Abi Waqqas Makka yake, kuma Makka ɗin nan ta yi ko'ina, don duk garin da Allah ya halicce ka to ka yi san shi da ko'ina. Duk da yana son Makka, amma kuma yanzu yana kyamar ya mutu a Makka saboda mi? Saboda musulunci shi ke gaban shi, ba wai garin ba. Kun ga wannan shi ke nuna girman imani da sahabbai suke da shi. Abu na biyu, at-ta'awun bi malihim fi sabilillahi, ta yadda suke son su taimaka da dukiyarsu. Mana kun ga nan so yake yayi wasiya ko da dukiyar shi. Shi yana son ma a bar shi ma ya wasiya ma da mafi yawan dukiyar shi. Ai taimako ne yake son yayi ko kuma yayi da rabi. Manzo Allah ya ce a'a, aka daidaita abin da ya kamata ya wasiya da shi. Sannan abu na uku, Ruhama'u bainahum, suna tausan junansu, kama bayyana zalika fil Qur'an, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya wannan bayanin a cikin Alƙur'ani, inda Allah ya ce Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Ma'ana sahabbai masu tausan junansu ne, tsakanin suna tausan junansu. Ai tausan yasa yake son ya ce bari ya ba da kyautar wani abu. Kaga sahabbai suna da wannan tausayi din. Don haka a taƙaice waɗannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da za mu ɗan fiddowa cikin wannan hadisin. Hakika wannan hadisin umda ne dangane da abin da ya shahi wasiya, musamman abin da ya shahi wasiya ga dukiya da mutum yake da ita. Mu sani cewa wasiya ɗin nan ja'iza ce kuma mustahabbi ne. Ana son mutum da zai mutu yana da wasiyyar wasu abubuwa masu muhimmanci a rayuwar shi. A yi man kaza, a yi man kaza, kada a yi man kaza, kada a yi man kaza, kada a zo a ta man ihu ɗin nan in na mutu, kan wanda ya kuskure ya man wannan ihu din in na mutu. Wanda yana da kyau. Sannan idan na mutu a yi mani kaza, a yi mani kaza mai kyau, wanda yana da kyau. Idan kana tare da wani mutum wanda kuke tare da shi tun tasowa har yanzu, kuma ka yi shi wadata, ka san bai da ƙarfi, to tunda kana da wadata sai ka ce to idan na mutu da Allah, kila kai mawadaci ne, sai ka ce to in na mutu cikin dukiyata a bashi 200,000. Kaga shi bai da gadon ka, abokinka ne. Shi bai da gadon ka, kila kanan ka ne. Shi bai da gadon ka, kila wani ɗan ɗan uwanka ne ka ɗauko ka riƙe, ko kuma wani yaron gidanka ne da ya kyautata maka, to sai ka mai wasiya da wannan, babu laifi. Da haka wannan yana da mahimmanci ƙwarai ainihin ga rayuwar musulmi, mutum ya kasance mai tunanin abin da zai yi wasiya wanda zai zama kila in akwai wata rigima za a warware rigimai. Shi yasa malamai suka ce wasiya iri biyu ce, akwai ta dole, akwai kuma ta mustahabbi. Ta dole shine idan baka yi wasiya ba za ka baya da kura, akwai rigima. Malamai suka ce to wannan dole ne sai ka yi wasiya, dole sai ka yi wasiya. A'a, ba wani abin da za ka bari da kura, to wannan ba dole ba ne, mustahabbi ne. Ina ba ta mun gane. Hadisi na gaba, wa Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma qala, daga Abdullahi dan Abbas Allah ya kara musu yarda ya ce, law annan nasa, Abdullahi dan Abbas ya ce da mutane ghaddu min ath-thulusi, sun kame sun rumtse da su daga kashi na uku ilar rubi zuwa huɗu. Wato mutane da za su bar kashin nan uku, saboda manzala ce a-thulusu a-thulusu kathir. Ya ce to da sun bari sun je zuwa kashi huɗu, to da shi yahi. Bile ne dalili ya ce fa inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, domin manzon Allah ta yi a-thulusu wa thulusu kathir, kashi uku kai ɗaya bisa uku na ɗaya bisa uku na da yawa. Da haka sai ka ba da 1/4. Shi Abdullahi dan Abbas yana ganin cewa ka ba da 1/4 shi yayi daidai, saboda bai ce kada ba da 1/3 ba, amma da ya lalata shi, ya lalata. Dan shi abu ana fahimtar shi ta wasu hanyoyi ko da ba hanawa aka yi ba. Da haka wannan shi ma kamar yana ƙara tambihi ne akan shi wannan hadisi da muka karanta. Da haka abin da ya fi, kamar da muka karanta, malamai na cewa abin da ya fi dacewa in za ka ba da wasiya, to ka ba da ƙasa da 1/3 na dukiya ka, shi ya fi. Wannan kaga mai ƙoƙari kenan, wannan ai sabai ke da wannan ƙoƙari. Yanzu ai ba kowa zai iya wannan ƙoƙarin ba. Ina ai ba kowa zai iya ba. Haba, kullum kana ta ƙoƙarin ka tara kamar 'ya'yan naka, ka tara, ka tara. To ai su na sata ma wannan ai, to ka gani su na sata ma wannan ai kaga wata hanya ce kuma daban. To ka gani ka saci abu kai kuma ka ce can kana ta hawan tambayar ka, ya ka samu, ya ka kashe, ta ina ka samu, kai za ka ta wannan tambayar.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma ku yi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumble, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.